Ka danna subscribing, sannan kuma ka dangwala alamar ƙararrawar sanarwa, domin ta hakan ne za ka dinga samun labaranmu. Mun gode da ziyartar wannan channel ɗin tamu mai albarka ko da yaushe.
Gargaɗin cewa yaƙin da ke faruwa a yankin Gabas ta Tsakiya na ƙara kassara ayyukan jin ƙai a sauran sassa na duniya. Tom Fletcher, babban jami'in majalisar mai kula da jin ƙai, ya bayyana haka a wannan Laraba. Ita dai Iran ta bayyana rufe mashigin ruwan Hormuz, abin da ya ƙara taɓarɓara lamura a yankin na Gabas ta Tsakiya a yaƙin da ke ci gaba da faruwa. A wannan Laraba, hukumomin Iran ko kuma rundunar sojan ƙasar ta tabbatar da harba makamai kan jiragen da suka yi yunkurin wucewa ta wannan mashigin ruwa da ta bayyana rufewa sakamakon ƙaddamar da farmaki kanta da ƙasashen Amurka da Isra'ila suka yi. Baya ga jiragen ruwan ma da yanzu haka Iran ta ƙara aika makamai galibi masu linzami da jirage marasa matuƙi kan wasu sassa a yankin Gabas ta Tsakiya da suka hada da birnin Dubai na Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. Iran ta tsaya matsayinta cewa za ta buɗe hanyar mashigin ruwan Hormuz idan aka samu zaman lafiya kuma aka daina kai mata farmaki. Ministan harkokin ƙasashen ƙetare na Jamus, Johann Wadephul, ya yi alkawarin taimakon ƙasashen yankin Gabas ta Tsakiya da yaƙin da ke faruwa ya musu ta'adi da kimanin dalar Amurka miliyan 107 domin ayyukan jin kai a ƙasashen. Wadephul ya bayyana haka a ƙasar Qatar a ci gaba da ziyarar ƙasashen yankin. Tun farko babban jami'in diflomasiyyar na Jamus ya ziyarci ƙasashen Isra'ila da Saudiya da kuma Haɗaɗɗiyar Daular Larabawa. A wani labarin, ita ma Jamus ta bayyana cewa ta fitar da wani ɓangare na makamashinta na man fetur da aka tanada domin ko ta ɓaci saboda wannan yaƙi da ke faruwa a Gabas ta Tsakiya. Ita dai Jamus ta fitar ne daidai lokacin da hukumar kula da makamashi ta duniya ta bayyana sake kimanin gangan ɗanyen man fetur miliyan 400 a kasuwannin duniya daga cikin tanadin ko ta kwana domin rage raɗaɗin matsalar makamashin na duniya sakamakon yaƙin na Gabas ta Tsakiya. Hukumar ta ce ta ɗauki matakin bayan amincewa da ƙasashe 32 mambobin hukumar suka yi. Wannan na zuwa lokacin da shugaba Emmanuel Macron na ƙasar Faransa yake cewa ƙasashen ƙungiyar G7 na gaggan ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya sun tattauna batun sake man fetur da wannan hukuma ta makamashi da ke da mazauni a birnin Paris na ƙasar Faransa. Ana sauraron labaran daga nan sashen Hausa na DW. Alƙaluman mutanen da suka mutu a ƙasar Lebanon sun haura 630, yayin da fiye da mutane 800,000 suka tsere daga gidajensu sakamakon yaƙin da ke faruwa tsakanin dakarun Isra'ila da mayaƙan ƙungiyar Hezbollah. Ministan kula da kiwon lafiya na ƙasar ta Lebanon, Rakan Nasiruddin, ya tabbatar da alƙaluman yayin taron manema labarai a birnin Beirut, fadar gwamnatin ƙasar, inda ya ce yara 91 na daga cikin waɗanda suka mutu, kuma fiye da fararen hula 1,500 suka jikkata. A ƙasar Sudan, wani jirgi maras matuƙi da ake zargin mayaƙan ƙungiyar RSF da harbawa kan wata makaranta da cibiyar kula da lafiya ya hallaka mutane 17 a yankin na kudancin ƙasar, galibi yara da yara mata 'yan makaranta. Kimanin mutane 10 suka jikkata sakamakon harin. Babban jami'in kula da kiwon lafiya na lardin White Nile ya tabbatar da labarin. Tun watan Afrilun shekara ta 2023, ƙasar Sudan ta fada cikin yaƙin basasa tsakanin sojojin gwamnati da mayaƙan rundunar RSF. Majalisar Ɗinkin Duniya ta yi kiyasin cewa yaƙin ya laƙuma rayukan mutane fiye da 40,000, inda ƙungiyoyi masu zaman kansu ke cewa alƙalman sun wuce haka. Akwai kuma zargin aikata miyagun laifukan yaƙi a rikicin na Sudan wajen cin zarafin mata da sauran fararen hula da kashe-kashe marasa tushe. Sojoji a birni mafi girma na ƙasar Afirka ta Kudu, birnin Johannesburg, sun kutsa cikin lunguna da 'yan daba suka mamaye domin tabbatar da dawo da bin doka da oda. Shugaba Cyril Ramaphosa ya ɗauki matakin tura sojojin domin daƙile ayyuka masu aikata manyan laifuka da suka yi katutu a ƙasar. Ana danganta matsalolin aikata laifuka da yawan marasa aiki a ƙasar da suka kai kimanin kaso 32 cikin 100 a cewar alƙaluman hukuma.
A kowace rana kimanin mutane 60 ake kashewa sakamakon aikata laifuka a ƙasar ta Afirka ta Kudu. Abin da ya janyo aka tura sojojin domin kawo ƙarshen waɗannan matsaloli cikin unguwanni na manyan biranen ƙasar. Ƙarshen labaran kenan daga nan sashen Hausa na DW. Mu sake komawa gare ka, Zaradin Umar Dutsen Kura.
Sun bayar da tabbacin samun nasarar rage kaifin matsalar 'yan daba masu kwacin waya da garkuwa da mutane a sassan jihar. Haka kuma hukumar ƙwallon ƙafa ta Afirka CAF ta ɗage gasar cin kofin nahiyar ta mata zuwa watan Yuli, yayin da ya rage ƙasa da mako 2 a fara gasar a watan Maris ɗin nan. Akwai kuma shirin taɓa kalashi da mutum da duniyar sato, amma za mu fara da jigon rahotanninmu na yammacin yau. Ministan tsaron Najeriya Janar Christopher Musa Mai Murabus ya umarci manyan hafsoshin sojin ƙasar da su tare a jihohin Arewa maso gabas har sai abin da hali yi. Hakan na zuwa ne a yayin da ake samun ƙaruwar mutuwar sojoji a fagen daga a yankin, inda dakarun gwamnati ke yaƙi da ƙungiyar ta'addanci ta Boko Haram. Lamarin da a cewa wasu rahotanni ya sa wasu 'yan Najeriya ke nuna shakku kan sha'awar shiga aikin soji. Ga dai rahoton da wakilinmu Al'amin Suleiman Muhammad ya aiko mana daga Maiduguri.
Kusan kullum a 'yan kwanakin nan ana samun rahotannin kashe sojojin Najeriya a hare-hare da ɓangarorin mayaƙan Boko Haram ke kaiwa a sansanonin sojoji a jihohin Borno da Yobe. Kisan da aka yi wa manyan kwamandoji masu jagorantar yaƙi guda uku da wasu sojoji da dama a hare-haren Boko Haram da ISWAP na zama babban misali na irin mawuyacin halin da ake ciki da ma yadda rayukan sojoji ke salwanta.
Mu sojoji muna cikin wani hali na fitar hankali a cikin Maidugurin wannan. Wallahi muna cikin wani hali. Kullum Boko Haram su suka sai sun zo sun kashe mana mutane. Yau su kashe mutum 10, gobe su kashe mutum 20, su ƙona mana motoci, su hana mu kwanciyar hankali. Kullum ta Allah cikin tashin hankalin da muke ciki kenan.
A nan wani soja ne ke kokawa kan halin da suke ciki, inda irin wannan kalamai daga sojojin da ke bakin daga ke kashe gwiwar wasu matasa wajen shiga aikin domin kare al'umma daga hare-haren ta'addanci. Wasu matasan sun bayyana cewa yawaitar hare-hare da ake kai wa sojoji musamman a yankunan Arewa maso gabashin Najeriya da arewa maso yammaci na ƙara jefa su cikin fargaba game da shiga aikin soja. Wani matashi da ya nemi a sakaye sunansa ya bayyana min dalilinsa na gudun shiga aikin sojan.
Farko akwai zancen rashin welfare ga su jami'an tsaron. Na biyu kuma akwai zance na yanda ake yi masu kisan gilla, irin yanda kamar ba a samu masu da kayayyakin tsaron da ya kamata su yi amfani da su wurin kariyar kansu da kuma al'umma. To wannan ya saka fargaba ya shiga cikin raina.
Shi ma Musa Muhammad, wanda a baya ya ce yana da sha'awar shiga aikin soja, ya bayyana min dalilinsa na sauya tunani.
Akwai abokanmu da yawa da suka samu aikin soja wadda suna can, wasu sun rasu, wasu kuma suna can suna bakin aikinsu. Kuma akasarin abokanmu da suke aikin soja a yanzu na da na sani suke yi, wadda muka nema tare a da da na sani suke yi. To ta yaya ni kuma da ban shiga ba kuma in je in yi? Ba zai yi ba gaskiya. A da dai na so, amma ban da yanzu.
Sai dai masana harkokin tsaro na cewa duk da irin wannan ƙalubale, rundunar sojojin na ci gaba da taka muhimmiyar rawa wajen kare martabar ƙasar da kuma yaƙi da ta'addanci. Manjo Muhammad Bashir Shu'aibu Galma mai ritaya masanin tsaro ne a Najeriya, na kuma tambaye shi abin da irin wannan yanayi ka iya haifarwa, sai ya ce.
'Yan ta'addan za su ƙara samun ƙarfin gwiwa, zai nuna kamar suna cin nasara kenan, ko sun fi sojojin ko jami'an tsaron Najeriya ƙarfi kenan, shi yasa ake gudu. Dole gwamnatin Najeriya ta tashi tsaye ta cika ta giɓin da wannan abin da zai yi.
Sai dai masu fashin baki kan harkokin yau da kullum kamar ambasada Hafizu Aminu Ɗaiba na ganin akwai sauran fata in shugabanni suka yi abin da ya dace.
Sojojin da suke cikin yanzu a kula da su, a ba su allowance da ya dace da su, a ba su albashin da ya dace da su, a ba su makaman da ya dace da su, a ba su cikakkiyar kulawa. Wanda ya mutu a nuna wani muhimmin mutum ya mutu a ƙasa.
Yanzu haka dai ministan tsaro Janar Christopher Musa mai ritaya ya ba da umarni ga hafsoshin tsaro na ƙasar da su koma shiyar Arewa maso gabashin Najeriya da zama domin tabbatar da kawo ƙarshen duk wata barazanar tsaro da ake fuskanta biyo bayan barnar da aka yi wa sojojin ƙasar. Al'amin Suleiman Muhammad, DW Hausa, daga Maiduguri a Najeriya.
A yayin da ma'aikatar tsaron Najeriya ta umarci manyan hafsoshin sojin ƙasar da su koma da ayyukansu jihohin Arewa maso gabas, masana tsaro na bayyana cewa cin hanci da rashin aikata ba daidai ba su ne suka haddasa sake samun yawaitar hare-haren ƙungiyar 'yan ta'adda ta Boko Haram, wanda hakan ya tilasta wa gwamnati tura manyan sojojin zuwa yankin da ke kusa da fagen daga.
Dr. Yahuza Ahmad Getso, masanin tsaro a Najeriya, na cikin masu wannan fahimta. Kuma tattaunawar da muka da shi a ɗazu-ɗazun nan ya fara da shaida mana wasu manyan dalilai da suka sanya ake ganin ƙaruwar hare-hare na Boko Haram a baya-bayan nan.
To wannan abubuwa ne guda uku. Na farko share kafa, na biyu ƙarancin kayayyakin aiki, na uku kuma ƙarancin su jami'an tsaron da kuma munafunci na al'ummun da su sojojin suke ƙoƙarin karewa. Domin duk abin da ake ana kai wa jami'an tsaron hari da haɗin kan al'ummun da ke yanki.
Ana ƙoƙarin ɗaukar sabbin sojoji, sai dai kuma a cikin mako guda 'yan ta'adda sun yi ajalin manyan kwamandojin rundunar soja wurin guda uku. Ta fuskar tsaro, me wannan ke nunawa ne game da ƙarfin ƙungiyoyin nan masu tayar da ƙayar baya?
To wannan yana nuna abubuwa masu yawa, amma a taƙaice yana nuna ƙaruwar shigar makamai hannayen da bai kamata ba, kuma yana nuna sakaci da nuna halin ko in kula. Saboda akwai muryoyi da wasu saƙonni da muka samu daga baya wanda wasu daga cikin jami'an tsaron suke nuna cewar wadatattun kayan aikin da akwai su a ƙasa amma ba a ba su. Saboda haka kaga rashin ɗaukar matakin babu sani babu sabo akan waɗanda aka ɗora wa nauyin jagoranci yana daga cikin abin da yake jefa mu cikin wannan hali, da kuma wato tasirin shigowar makamai daga kan iyakokin Najeriya, iyakokin da ba a kula da su kulawa da ta kamata.
Ya kake ganin za a ne a farfaɗo da matasa sha'awar shiga soja a daidai lokacin da ake samun irin wannan wato lalacewar tsaro har da sojojin take shafa?
To abubuwa ne za a yi guda shida a gurguje. Na farko, a yaƙi cin hanci da rashawa don kowa ya tabbatar da cewar aikin aiki ne ake son a yi don kishin ƙasa. Na biyu, a ɗauki matakin babu sani babu sabo akan jami'an da ake tuhuma, musamman na soji da na tsaro baki ɗaya, domin tsaftace tsarin gudanarwa aikin. Sannan na uku, a samar da kayayyakin aiki wanda ya kamata. Sannan na huɗu, a rinka ɗaukar ma'aikatan ta hanyar da ta kamata, ba ta hanyar cin amanar ƙasa da yaudara da kinibibi da gulma da tsegumi na cewar ka ci ka cancanta baka cancanta ba ka cancanta. Tabbatar da cewa horon da ake bawa su jami'an ana ba su ne domin kaiwa ga gaci da kuma cimma buri. Samar da kayan aiki wanda zai ƙarfafa gwiwar wanda zai shiga ya ga cewar waɗanda suke ciki suna iya yakar 'yan ta'adda.
To a ƙarshe, wani irin matakan tsaro kake ganin ya kamata gwamnati da rundunar soja su ɗauka cikin gaggawa domin daƙile wannan barazana ga jami'an sojan farko?